Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 28 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Idan ka ga inda Bilkisu ke bi da yaron, za ka rantse ita ta tsuguna ta haife shi. Sai yanzu hankalin Innani ya dawo da ta lura da madara ake bashi. Kicin kicin ta da fuska ta ce, "Bilkisu, wannan madara akuya ake ba yaro? Me ya samu abincin nashi?" Murmushi Bilkisu ta saki har ranta ba da niyyar wani abun ba ta buɗe baki ta ce, "Ai mama, abin da ake bashi kenan. Na yi zaton ban yi zaton ma ko ya taɓa shan abincinsa na asali ba." Waro ido Innani ta cikin bala'i ta ce, "Ka ji min wata irin masifa a gidan baban gidan, ita Zura take ko Zakira take? Wannan wani irin iskanci ne? Kuma yana kallon ta, akwai uban da yana ta abincinta ne ita sanda take kamar shi? Yanzu ke aka bari da ɗawainiyar wannan yaron ke ɗaya? Ita da ya kamata ita za ta kula da shi, amma ke ta barwa? To ba a gidan nan ba." Tsulum ta miƙe ta fice tana ci gaba da masifa. Bilkisu ce ta raro da idanuwa a ranta tana fatan ba wata masifar za ta janyo mata ba. Domin kuwa tana tsoron rashin mutuncin Zahira. Ta ɓangaren Ayan kuwa, dawowar shi direct ɓangaren shi ya shiga. Falo ne ƙarami ba mai girma can ba, sai dai ƙarshe ne a haɗuwa. Ɗakuna biyu ne a ciki, ɗaya nashi ɗaya na Zahira, sai wata ƙofa da ƙaramar balkoni ce mai ɗauke da kujerun shaƙatawa. Ƙasan kuma grass carpet ne a shimfiɗe gwanin ban sha'awa. Ɗakin shi ya shiga sai ya ci tuntuɓe da akwati. Kallon akwatin ya da tsananin mamaki. Ba dai kayan shi ba ne kawai Zahira ta rufe aka sa mishi mota ba, saboda makarar da suka yi Abuna ta faɗa sun saba tafiya a jere a tare, amma yau za a yi daban. Yasa bai faɗa mata ta haɗa mishi kayan shi ba. Shi yasa kawai ya bar su. Yana da kaya a nan, sai dai bai cika son amfani da su ba saboda ya ɗan kwana biyu bai zo ba. Duk da bai rufe wata 3 ba. Dukawa ya gaban akwatin ya buɗe, sai ya ɗan matsa ba yana kallon akwatin da tsantsan mamaki. Ko dai Zahira ta fara hankalin sanin abin da ya kamata ne. Hankali ya sa hannu yana duba kayan kamar ba nashi ba. Komai tsaf yanda yake so. Yana fatan Zahira ce ta haɗa wannan kayan, sai dai can ƙasar ran shi ya san zunubi ne ma babba ya sa a ran nashi ita ce ta haɗa mishi kaya. Haka abin da ya bashi mamaki, komai daidai, duk da duk kayansa abin son sa ne, amma sai dai dole akwai waɗanda ya fi so, kuma su aka haɗa mai har da turarukan shi da kuma man shafawar shi. Mikewa ya fito ya tura a ɗakin Zahira saboda sanya kawar da zargi. Tana zaune gaban kujera, wayarta a hannunta wacce take jone a jikin socket. Ta zame dan kwalin kanta tare da buɗe zip ɗin rigarta zuwa ƙasa saboda ƙirjinta da ya dame ta. Shigowar shi yasa ta kallon ƙofar tare da mai da kanta kan wayar. Ta ce, "Ka dawo kenan?" Ya ce, "I." Karasowa ya zauna tare da zame wayar daga hannunta, ya kafe ta da idanuwan shi masu ladabtar da mai kallon su. Ba ƙaramin son ta shirye yake ba saboda tana da kyau fiye da tunani. Kuma shi ba mai son tara tarkacen mata ba ne, ai ta ɗaga mishi hankali. Murmushi ya ɗan sakar mata ganin yadda ta kauda nata, tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ce, "Kin manta baki samun tawal cikin kayana ba." Ya matsa fuska ta yi alamun bata ma san abin da yake nufi ba. Ta ce, "A'a, ba kai ka da kayanka da kanka ba? Ni fa wannan yarinyar Bilkisu kawai na sa ta fiddo su." Murmushin takaici ya saki. Ya ma zama banza da ya tunanin Zahira ce ta haɗa mashi wannan kayan, yake faɗa a cikin zuciyar shi. Jikin shi a sayan ya miƙe ya ce, "Bari in je in yi wanka ko zan ji daɗin jikina." Murmushi ita ma ta ko a jikinta ba abin da hankalinta ya kawo mata na daga tambayar da ya mata. Sai cewa ta, "Okay, sai ka fito." Ficewa yi ba tare da ya amsa ba, gaban akwatin ya koma ya tsuguna ya kura wa kayan idanuwa. Kenan wannan yarinya ce ta haɗa. Lumshe idanuwan shi ya kuma ware su kan kayan tare da shafa su kamar yau ya fara ganin su. Miƙewa ya da hanzari ya zari tawul ɗin shi ya wuce banɗaki yana cire kayan jikin shi. Bayan ya fito ne ya zauna zaman shafa man nan ya fara jin sababin Innani. Lumshe ido ya kuma buɗewa. Innani da Zahira kamar wuta da auduga suke, ya rasa abin da yasa ba sa son juna. Baya jin maganar Zahira sai na Innani, amma ya tabbatar da itan take yi.
Jallabiyar shi brown irin na maza mai maiko ya zaro cikin wardrobe ɗin ɗakin ba tare da ya taɓa akwatin da har yanzu yake a shirye ba. Ya faffesa turaruka a jikin shi. A tsaye a tsakiyar falo ya samu Innani bala'i take akan sai Zahira ta faɗa mata wanda ya hana ta nono tana karama. Riƙo hannun Innani ya bayan ya gama fahimtar badakalar da ake toyawa. Kallon shi ta yi cikin faɗa, sai ya mararece tare da zuba mata idanuwa. Tsaki ta ja ta ce, "Ni ka daina kallo na da waɗannan mayan idanuwan naka." Ta ƙara ce tana rufe hannunta da kuma jaye hannun cikin nashi. A hankali ya ce, "Please Granny." Kallon shi sai ta ce, "Amma baban gida." Katse ta yi a hankali da cewa, "Ko ta bashi saboda ganin idanuwanki ne, idan muka koma ba bashi za ta yi ba. So me yasa za a ɗanɗana mishi zuma a baki a kuma ɗauke mishi? Ai wannan yarinyar ta iya kula da shi yanda ya kamata, na lura." Cikin tsananin tausayin yaron ta ce, "Baban gida." A hankali ya lumshe idanuwan shi ya furta, "Please." Ajiyar zuciya ta sauke ta juya za ta fita, sai kuma ta tsaya tare da juyowa. Ta ce, "In ka gama ka zo ka kai yarinyar nan Bilkisu asibiti saboda zazzaɓi ya mata yawa. In zazzaɓin ya rufe ta na ga uban da zai kular muku da yaron." Ba tare da ya amsa ba ya juya ya shige ɗakin shi. Fita ta yi bayan ta gama aikawa wa ƙofar Zahira harara. Ta ci sa'a baban gida ne, da wallahi nan za a bar su da ita, ta san dole ta shayar da shi har zuwa sanda za a yaye shi, dan dole kuwa. A hanyar ta ta dakata tare da ɗaga hannu ta ce, "Ya Allah, ya rabu, ga bawanka nan kana ganin halin da yake ciki. Ya Allah ka kawo mishi ɗauki. Idan halin yarinyar nan na shiruwa ne, Allah ka shiryar da ita. Idan kuwa ba na shiruwa ba ne, Allah ka kawo mishi wacce za ta share mishi hawaye." Daga bayanta ta ji an ce, "Amin ya rabbi inna." Juyawa ta da murmushi ta ce, "'Yata ta kaina, kin samu kin ƙaraso kenan." Gwaggo Hadiza ce ta ce, "I inna, me ya faru na ga kina jawo mai gidan naki doguwa addu'a?" Tsakanin Innani da Gwaggo Hadiza, yaya Abba san ba surukantaka, kamar ya da uwa suke. Tana ba ta labarin abin da ya faru suna tafiya suka karasa ɓangaren ta. Samu ta Bilkisu ta kwanta ƙasa ta dukunkune cikin hijabinta. Gasar kanta tana ta mata surutu, tana cewa tana jin yunwa. Innani ce ta nufe ta ce, "Subhanallahi, jikin ne Bilkisu?" A hankali ta fito da kanta ta ce, "Da sauƙi mama." Muryarta na rawa, ganin Gwaggo Hadiza ya sa ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune. Da sauri ta dafa ta ta maida ta ta ce, "Sannu, koma ki kwanta. Me ya samu fuskar ki haka?" Koma ce ta kwanta ba tare da ta amsa ba sai murmushi. Janyo sa'ar Gwaggo Hadiza ce tana furta, "Zo nan a kume bakin magana. Ba kya ganin ba ta da lafiya ne ke damunta?" Turo baki ta sai kuma ta fara hawaye. Dariya suka yi, Gwaggo ta cire mata kayan suka shige banɗakin Innani domin ta watsa mata ruwa, yayin da Innani ta ci gaba da yawa Bilkisu sannu, tana kuma mitar ta ki cin abinci yadda ya kamata. Kila shi ya hana zazzaɓin sauka duk da ta sha magani. Wayarta da ke vibrating tana ji ta banza da ita ne ta kalla, ba za ta iya miƙewa ba. Da alamu Innani bata ji ba, tana cikin nazarin kamshin shi ya isar mata da saƙon shigowar shi ɓangaren. Da sauri ta lumshe ido tana kuma jan hijabinta zuwa fuskarta. Cikin nutsuwa ya shigo ɗakin ya samu bakin gado daidai wurin kanta ya zauna, har kafar shi na ɗan taɓa hannunta da ke cikin hijabi. Maimakon ya maida hankali kanta sai ya zaro waya ya hau dannawa. Innani ce ta kalle ta ce, "A baban gida, ya da zama kuma, baka gani yadda jikinta ya kuma burkicewa?" Janye hijabin ta yi fuskarta ta bayyana, ta ce, "Kalli ka ga yanda fuskarta ke fitar da wasu irin kuraje. Ni ban san na meye ba." Kallo ɗaya mata ya kau da kai tare da ɗan taɓe baki, sai kuma ya miƙe ya ce, "Ta tashi mu je a duba ta." Miƙewa Innani ta yi ta saka hijabin tana ƙoƙarin ɗaga ta, yana kallon Innani ya ce, "Ina kuma zaki?" Ta ce, "Raka kuma na, baka ganin da ƙyar take tsayuwa bare a zo kuma ga tafiya?" Ƙaramin tsaki ya saki ya ce, "Kai Granny, please ki ƙyale tare da iskanci ma, ki sake ta ki gani mana idan ba ta tsaya ba. Ni ba na son bata lokaci, in bata shirya zuwa ba sai in yi tafiya ta, ina da abin yi." Innani ce ta ce, "Haba baban gida, kai da ya kamata ka lallaba ta, ba ta da lafiya, ina tausayinka?" Katse ta da cewa, "Allah zan fasa kai ta in baki zauna ba. Ki zauna ki ji da bakin da ke cike a cikin gidanki mana."
Hararar shi ce za ta fara mishi bala'in ta ya katse ta da yin gaba abin shi. Sanin sarai zai iya tafiyar yasa ta saka Bilkisu ta ce ta yi sauri ta tadda shi kar ya tafi, dan ba kan gado ne da shi ba. A hankali take tafiya har ta fice daga ɓangaren, zuciyarta sai bugawa take yi kamar za ta fito waje. A hanya ta haɗu da Islam, da sauri ta riƙe ta tace, "Yauwa, please Islam, zo ki raka na asibiti." Islam ta ce, "Jikin ne har yanzu? Wa zai kai ki, ko Hamma Adil ne?" Girgiza kai Bilkisu ta ce, "Hamma Ayan." Waro ido Islam ta yi kamar wacce ta ji ranar mutuwarta. Ta ce, "Ni raba ni da faɗa Hamma Ayan. Na rantse ke ma ki yi sauri, kar ki bata mishi lokaci, yanzu ya wanke ki da soso da sabulu, dan ba mutunci ne da shi ba." Tana kaiwa nan ta wuce ta da sauri tana cewa, "Sai kun dawo." Ranta fal dariyar gani yanda Bilkisu ta wuri-wuri. Haka ta karasa wajen fakin ɗin, ta tarar da shi har ya tada motar. Cikin tafiyar ta kamar ta hawainiya ta karasa jikin motar, sai ta rasa ina za ta shiga, gaba ko baya. Hannu ta sa a baya tana ƙoƙarin budewa, ya rufe motar. Gashi kuma tana da duhu, bare ta ga yanayin shi. Sauke gilas ɗin ya aika mata da wani kallo da ta kasa gane ma'anar shi. Da sauri ta buɗe gaba ta shiga tare da takurewa jikin motar. Sai da ya ja tsaki kafin ya yi baya da mota, ya danna wani aka buɗe. Ya danna kan motar ya fice daga gidan. Sai da ya hau kan titin sosai kafin ya fara rage gudun. Ya fara tafiya a hankali, jin shirin yayi wa ya sa mika hannun shi ya kunna karatu. Kira'a Shurem da ya fi so cikin Suratul Isra'i. A hankali yake bin karatun ba tare da ya kula ta ba. Dan karan kanta ta gyara zama daga takurewar da ta yi. Sai dai kanta na kasa tana wasa da yatsunta. Har suka isa asibitin bai ce mata komai ba. Bata ce mishi komai ba ita ma. Yana fakin ya sauka, ita ma ta sauka ta tsaya, ya rufe mota kafin ya yi gaba ba tare da ya mata magana ba. Da kanta tafi bayan shi tare da wani haɗaɗɗen ward ya nufa. Yana zuwa daidai wani ofis da aka rubuta da ta Mushfik da golden ɗin rubutu. Ya kwankwasa tare da turawa. A hankali ta bi bayan shi ciki. Ba abin da ke tashi ofis ɗin banda kamshi da sanyi. Ƙato ne sosai, da gani na babban likita ne. Da sauri wanda ke zaune kan kujera ya miƙe yana murmushi, suka rungume juna da Ayan. Sai lokacin shi ma ya sauke fuska suka hau tsokanar juna. Kasancewar su ɗan gwaggwanni ne da kawu. Kallonta ya ɗan yi mishi magana da Fillanci, cewa ya ga wannan bata da lafiya. Ta taɓa abin da bata so ne. Murmushi ta yi, ɗauka ya bata jin Fulatanci ashe. Bata ɗago ba sai da Mushfik ya ce, "Sannu baiwar Allah, ya sunanki? Zo ki zauna, sorry mun bar mara lafiya tsaye." A hankali ta tako ta zauna kujerar da ke fuskantarsa, wadda Ayan ke zaune. A hankali ta ce, "Bilkisu." Ya ce, "Garin ya kika zauna inda akwai abin da jikinki baya so? Gashi nan da ya bata miki kyakkyawar fuskarki." Ya ƙara ce cikin wasa da kamar ɗabi'a shi ce. Murmushi kawai ta, bata ce komai ba, tambaya ci gaba da mata yana rubutu har ya gama. A yana hankalin shi na kan waya kamar bai san wainar da ake toya ba. Waya Mushfik ya ɗauka ya kira, minti 2 sai ga wata nas. Mika mata fefa ya ce, "Please, wannan zaki karɓo wa magani a pharmacy, ga ATM nan." Karba ta ta fice. Hira Mushfik ya ci gaba da jan Ayan. Anan ta fahimci shi ma jikan babba ne, duk da ta ga kamanninsu da Islam sosai. Shine babban ɗa namiji wurin Uncle Abubakar da Gwaggo Hadiza, kuma da alamu ya ɗan girma Ayan yanda yake tsokanar shi da ƙanina. Ta lura abin da ya sa Ayan yake ɗan biye mishi saboda da Fulatanci suke magana. Duk da haka sai wani ciccin magani yake, har ta ji yana cewa Mushfik kar ya ja yara ƙanana su raina shi. Ɓoyayyen murmushi ta tana mai ci gaba da wasa da yatsunta. Nas ɗin na dawowa yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da magunguna har da mai da kuma sabulu. Ta yi mishi godiya, a yanda miƙe suka yi musaba. Mushfik ya ce, "Sai na shigo gidan anjima, ina fatan kana nan." Yana ɗora hannun shi kan ƙofa ya ce, "Ba inda za ni." Yana kaiwa nan ya fice. Ta bi bayan shi. Wayan shi aka kira, Shahid ne suka fara tattaunawa kan kes ɗin Alhaji Umaru Mubi. Ya saka an saki Alhaji Usman ba da sanin shi ba. Dama ya san za a yi hakan kuma ya shirya wa hakan, saboda shi kaɗai ya san abin da yake kullawa. Ya kuma matsu Alhaji Umar da Usman ɗin su haɗu a tunzure da shi yanda za su sake magana san ransu. Ba abin da yake sai murmushi irin wanda Shahid da su Mushfik suka yi wa lakabi da na mugunta. Wayar da yake yi ne yasa ya rage saurin da yake yi a tafiya.
Har suka zo suka jera, saboda Bilkisu asalin tafiyarta take cike da nutsuwa. Shi ko sai murmushi yake zuba yana ci gaba da cewa Shahid kar ya damu. Ƙarshen satin nan zai zauna shari'a da su, komai ya zo ƙarshe. Sallama suka yi, ya kashe wayar tasa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim, nake cewa ai saurare lafiya.